A yau ne Master Coach Coaching and wato Mentoring Hub suka gabatar da taron koyar da horon wato sanin cikakkiyar makama da ci gaban al'umma na dogaro da kai. Taron da ya samu halartar manyan wakilai daga hukumomin ƙasar da dama. A cikin hukumomin akwai kamar hukumar NDLEA da kuma Abuja Enterprises Agency da dai sauransu, tare da ƙungiyoyi irin su Women in Da'awa. Shugaban taron, Ustaz Nurul Salawuddin, ya bayyana dalilin gudanar da wannan taro, inda ya bayyana cewa muna buƙatar ƙarin wato cibiyoyi da tsarin tallafi a cikin al'ummominmu saboda rayuwa ta ƙara tsananta wa mutane da dama. Iyalai na cikin ƙunci, yara marasa galihu ba su samun taimako, sannan kuma mutane da yawa a yankunan karkara ba su samun kulawa kamar yadda ya kamata da kuma ababuwan more rayuwa. Sannan ya ƙara da cewa duk da ƙalubalen da ake fuskanta, mun ƙudurta ainihin ayyana ci gaba da ci gaban al'umma domin samar da garuruwa wato sauyuka daban-daban masu amfani, sannan kuma da irin gudunmuwa da ya kamata a bama al'umma da kuma hanya da kuma damarmaki da ya kamata al'umma su samu domin ci gaba da kuma dogaro da kai. A nata ɓangaren, ita ma wakiliyar Women in Da'awa ta yi bayani kamar haka, inda take nuna mahimmancin abubuwan da suke gudana a cikin wannan ƙungiya da kuma taron nan da aka gabatar.
Sunana Rafatu Abdulhamid, ni ina representing Women in Da'awa. Kamar yadda bayani ta gabata, Women in Da'awa ita dai wata ƙungiya ne wanda ta tattaro ƙungiyoyin da'awa, matan da'awa wanda suke aikin da'awa daban-daban. Babu shakka abin da ya jawo hankali mu, ba hankali na ba, hankali ita ƙungiyar tamu, saboda lokacin da aka kawo mana wannan gayyata, sai muka zauna muka duba me gayyatar ta ƙunsa. To da muka duba muka ce a duk abubuwan nan da ta ƙunsa cewa za a mana training a wannan guri, za ta amfani ƙungiyar mu, tare da cewa mu muna da ƙarfi gaskiya wajen abubuwa, muna da tsarin mu. To amma sai muka kamar cewa idan har muka zo, zai ƙara bunƙasa mana ayyukanmu ta yadda za mu samu babban natija da nasarori daban-daban wajen ayyukanmu.
To a cikin lectures ɗin da aka yi, wanne ne ya fi burge ki kuma ya kama da abubuwan da kuke fama da shi a wurin?
Eh, gaskiya ni kan kusan duk kowanne ya burge ni, domin duk wani kika lura duk lakcocin da aka ba kowa yana da kowanne yana da manufansa kuma yana da ma'ana. Misali, akwai wanda ya zo ya mana magana akan haɗa kasuwanci da aikin da'awa, cewa kun kin ga wannan me yake nuna mana? Ba za mu dawo muna bara ba. Idan ƙungiyar mu ta san cewa ga kasuwancin da za mu haɗa mu yi ta aikin da abin da muka samu, sai mu da'awar mu da shi. So kin ga zuwa roƙo, yau mu je ministry, gobe ma mu je NTA mu ce ku ba mu kaza, ba zai taso ba. Za mu je NTA mu ce to ga kuɗin mu, ku zo ku yarin mana, ko ba haka ba, da dai abubuwa. Kuma an zo kuma na mana da samun ƙarin ilimi cewa akwai ƙungiyoyi daban da suke shirye domin su yi partner, su haɗa gwiwa da irin waɗannan ƙungiyoyi da suke aikin alkhairi domin a samu cin nasara, a samu ci gaba. Sa'annan kuma na samu wani ƙarin ilimi game da yadda za mu ci gaba da tsara wato shugabancinmu, ta inda duk wani shugaba da wanda ma ba shugaba ba za a tafi a gudu tare a tsira tare. So.
To da wannan abin da ya faru kenan a wannan babban taro da aka gudanar a yau a babban birnin tarayya Abuja.